Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 33 na marubuciya Rahama Kabir. Da safe da wuri Sakina ta tashi ta yi musu abin karyawa, ta sallami 'yan makaranta da shi kansa Hamid ya tafi aiki kafin ta samu damar yin waya da yaya Umma. Nan ta dinga yi mata faɗan yin gaban kanta da ta tafi. Sakina ta ba ta haƙuri, kana Umma ta ɗaura da cewa da kin zo kin sanar da ni za ki tafi Kano, ni ma mai mara miki baya ce domin mu yi maganin matsalar ki tunda Hamid ya kasa sauya hali. Amma kika yi gaban kanki kika saka mu a cikin damuwa. Madadin da kika kwana 2 a can, ko ni kya nema ki sa Anti Jalila ta sanar da ni kina gunta. Kin san ni mai rufa miki asiri ne ko da hankali na ya kwanta. Sakina ta ce ki yi haƙuri ya Umma, wallahi lamarin ne na ga kamar ku ba za ku yarda da hukuncin da na yanke ba shi yasa, amma ba zan sake yin haka ba insha Allah. Yaya Umma ta ce to Allah ya amince ya kuma kyauta na gaba, amma ba wata matsala ko? Ta ce lafiya lau, alhamdulillah. To masha Allah, haka ake so, kuma insha Allah Hamid yanzu zai yi miki riƙon mutunci don ba ƙaramin damuwa ya shiga da ba nan ba. Ke ma kuma ki ƙara riƙe shi da muhimmanci. Allah ya kau da fitina, in an kwana 2 zan zo gidan. Sakina ta ce insha Allah kafin ki zo ni ma zan zo, ki raka ni gida, dama ina tsoron haɗuwata da Baba Malam. Jaira ke ma kin san kin yi ba daidai ba, amma bana tunanin zai yi miki faɗa sosai tunda su Yaya Ali sun yi mishi bayani duk bayan ki suke bi, ko zai yi faɗa bai wuce yadda kika ɓoye ba a san inda kika je ba, ko jiya faɗan da Baba ya yi wa Jalilan kenan. Har na ji hankali na ya kwanta, to zan zo ranar Juma'a insha Allah, daga nan sai mu yi ni a gidan da yara. Ta ce hakan ya yi kyau, Allah ya kai mu. Sakina ta ce amin su bakana suka yi sallama ta ajiye wayar ta kwanta don ta huta. Rauda kuma tana zaune a gefenta tana wasa. Hamid ko da ya fita aiki bayan ya ɗan rage abubuwan da suke gaban shi sai ya kira Anta Aisha yayar Madina. Bayan sun gaisa sai yake sanar da ita dalilin kiransa akan matsalolin Madina. Kaf babu wanda ya ɓoye mata, ya ɗaura da cewa ni babban damuwata shine yadda take da ƙazanta, hatta wanka ba son yin shi take ba. Fi sabilillah ta ya za a yi rayuwa mai daɗi da ita? Shi yasa na kira ki inda yadda za a yi magana da ita ta gyara, don gaskiya ta fara kai ni bango, duk haƙuri na yana neman ƙarewa. Ta ce subhanallah, abu bai yi daɗi ba amma ka yi haƙuri, insha Allah zan yi magana da momin mu za a tsawatar mata, cewar Aisha. Na Hamidu ya mata godiya kana suka yi sallama ya aje kiran ya ci gaba da aikinsa. Aisha kuwa nan take ta kira Momi ta zayyane mata komai yadda suka yi da Hamid. Momi ta ɗaura da cewa ai da na aura masa ita ba bautar wahalar gidansa na ce ta mishi ba, mai aiki ya kamata ya samar mata da mai girki, ko ke kina aiki a gidanki ne? Anti Aisha ta ce ba Momi, ni bana komai sai dai a yi mini, ni ma na yi mamaki wallahi tunda a zatona masu aiki su ne za su yi ta mata hidima tunda ya san daga gidan gata ya aure ta kuma arzikinsa ya kai ya yi wa Madina haka. In bai haka ba ai bai nuna shi ƙanƙamo ba ne, tsabar mugunta ce da mako, don haka zan kira su su duka su biyun na yi magana da su. Ta ce Momi ya kamata dai don wallahi Hamid sai a hankali, hatta motar da ya mata alkawari ya ƙi bata. Momi ta ce dama can makaryaci ne ya yaudare ta da daɗin baki, ita kuma ta rubta tunda ba wayo ne da ita ba, ta bi daɗin soyayya. Momi ta faɗa haka ne cike da masifa, haka suka yi ta ririta maganar daga bisani suka yi sallama. Momi ta kira Madina ko da ta ɗaga ce mata tai ta sanar da Hamid tana son ganin su ita da shi anjima. To ta ce mata suka yi sallama don ba ta kawo tunanin komai ba tunda bai nuna alamar zai kai maganar ta gida ba. Sannan ma da safe kafin ya fita aiki har ɗaki ya same ta ya sallame ta da kuɗin mota kamar wani abu bai faru tsakanin su jiya ba. Ko da ta fita aiki gidan Maman Murja ta je suka yi magana akan ta yi waya da malam ya tabbatar mata da yana aiki mai zafi a kan lamarinta, ta kwantar da hankalinta.
Haka suka rabu ta wuce aiki cike da damuwa. Wajen ƙarfe 2 da mintuna Madina ta kira Hamid akan ya zo ya ɗauke ta su je gidansu Momi, tana son ganin su don lokacin ta tashi daga aiki. Hamid ya ce ta wuce, daga nan zai same ta a can. Ba ta yi mamaki ba don ta san an sauya mata Hamid ɗinta, don inda da ne jikinsa na rawa zai ce to, don ya sha ɗauko ta daga wurin aiki ya mayar da ita gida lokacin da suke soyayya kafin su yi aure. Amma kamar ƙiftawar ido komai yana neman zama tarihi. Ta yi kwafa ta miƙe ta gyara fuskarta da foda, kana ta yi sallama da mutanen ofis ɗinsu ta wuce gida. Ko da ta isa bai fi minti 10 da isar ta ba shi ma Hamid ya zo. Bai tsaya kiranta bai shiga gidan kai tsaye tunda ya zama ɗan gida shi ma. Sannan ma an san da zuwan shi tunda Momi ce ta yi kiransu. Da ya isa ƙofar falo ya buga tare da buɗe murya ya sallama. Ladi mai aiki ita ta zo ta buɗe masa. Ta yi masa iso ciki ya samu guri ya zauna. Suka gaisa kana ta shiga kicin ta kawo masa ruwa da lemon roba a kofi da tire ta ajiye a center table ta wuce. Ba jimawa sai ga Momi ta fito tare da Madina, duk suka zauna. Hamid cikin girmamawa ya gaishe ta kana suka ɗan yi shiru. Madina dai bata ce masa komai ba sai cika take tana batsewa akan ƙarar ta da ya kawo. Dan sun fara maganar ɗakin Momi kafin zuwansa. Daga bisani Momi ta yi gyaran murya ta soma da cewa, "Na samu saƙonka a gurin Aisha akan Madina, shi yasa na ce ka zo tun kafin abin ya ɗauki lokaci." Ta ƙare maganar tana jan numfashi. Hamid ya ɗan sunkuyar da kai yana cewa, "Haka ne, kuma abin ya ci tura ne, shi yasa har na faɗa wa Anta Aisha." "To dama baka san cewa Madina 'yar gata ka aura ba?" Ya ce, "Na sani." Hamid ya bata amsa yana mamakin tambayar ta. Sai ya ji Momin ta ci gaba da cewa, "To gaskiya in har Madina tana ƙazanta ko kai ne ka so haka, saboda bata saba da wahalar aikin gida ba. A nan gidan kafin ta yi aure masu aikinmu mutum biyu ne suke yi mata duk hidimar da take so. Da haka in har bata iya girki da gyaran gida ba, kar ka ga laifinta domin bata saba da su ba. Sannan kuma duk yadda kake da arziki ai ba abin kunya ne a ce matanka suke yin hidimar gidanka, abin kunya ne wannan. Kamata ya yi masu aiki ke yin komai don kana da kuɗin. Don haka abin da zan faɗa maka ba na aura maka ita ba ne don ta je ta yi wahala ba. A'a, gidan aurenta so nake ya fi na gidan nan gidan jin daɗi. Batun kuma wanka wannan duk zan yi mata faɗa za ta bari, dama a nan mai aiki ce take haɗa mata ruwan da komai, iyaka nata ta yi ne ta fito. Kaga kuwa kana sama mata masu aiki ba za ka yi ƙorafin ƙazantar ta ba." Momi da ta kana maganar ta ta yi shiru tana duban sa don fuskar ta ma a haɗe yake saboda haushin da ya bata. Hamid dai sunkuyar da kai ya yi ƙasa kamar ruwa ya cinye shi. Bai taɓa zaton haka daga Momin Madina ba, kenan duk iskancin da take yi masa ɗaurin gindi ne daga gun mahaifiyarta. Yanzu ya tabbatar da maganar Habib na cewa ya auri 'yar mace. Momi jin ba zai yi magana ba kuwa sai ta ɗaura da cewa, "Shi yasa na kira ku ku zo domin in faɗa maka haka don Madina kan bata san duk wannan wahalar ba. In dai za ka riƙe ta amana to za ka ɗaura daga kulawar da muke yi mata ne ka ƙara a kan namu. Sannan ina so in baka shawara ka raba mata gida da uwar gidanka don gaskiya wannan gidan naka ya yi kaɗan da aje mata da a ce mata biyu ne. Na san ba wannan ne kaɗai gidanka ba, ga kuma alkawarin mota da kai mata ta ce har yanzu baka bata ba. Hamid, ya kamata ka zama mai cika alkawari, ka faɗa ka cika. Ke kuma ban san ki da rashin kunya ba, ki daina yi masa rashin kunya tunda ba haka na tarbiyyantar da ke ba. Da haka za ka iya tafiya, ita kuma zan ƙara mata faɗa. Hamid ya ce, "Na gode Hajiya, sai an jima," ya faɗa yana miƙewa tare da zaro 10,000 da ya ware sa aljihunsa tun kafin ya shigo gidan ya ajiye a kan center table yana cewa, "A ƙara cefane ba yawa." "Mai yawan kenan, an gode, ka gaida gida," cewar Momi. Madina ta miƙe ta bi bayan sa ya kusa fita gate kafin ta dakatar da shi da cewa, "Hamid, ka ƙara min kuɗin mota, sai an jima zan dawo." Tsayawa ya zaro kuɗi aljihunsa ya cire 2,000 ya bata ta amsa.
Ba tare da ya ce mata komai ba ya juya ya fita. Bata damu da yanayinsa ba, ta koma cikin gida don sosai ta ji daɗin maganganun da Momi ta yi masa, ƙila za ta samu sassauci daga abin da yake yi mata. Hamid da ƙyar ya tuƙa kansa yana tafe yana tunanin abin da Momi ta ce masa. Gaba ɗaya jikinsa babu ƙarfi dan ba ƙaramin sare masa gwiwa ta yi ba. Da na sani sosai ya samu kansa a cikin auren Madina. Yana jin da wuya aurensu ya je ko'ina don baya jin zai iya abu ɗaya daga cikin maganar Momi. Don aiki dai ya ji zai iya barinta, kuma ya ce ta kawo mai aikin gyaran sashinta. Banda wannan baya jin zai iya yi mata wani abu don ita ma ba kyautata masa take yi ba, kuma duk zuciya tana son mai kyautata mata. Sannan ma in har mota ce, to a yanzu Sakina ce ta cancanci ya ba ta mota don ya tabbatar ita ce matar rufin asirinsa wacce take ba shi dukkan kulawa da ƙauna ta gaskiya. Hawaye ya ji ya cika masa ido tunawa da wasu abubuwa da ya yi mata a lokacin da zai auro Madina. Tabbas ya kamata ya saka wa Sakina da alkhairi bisa haƙurin zama da shi da ta yi na wulaƙancin da ya mata. Haka ya koma gurin aiki jiki a sanyaye don baya jin da akwai wanda zai sanar da shi wannan abin da maman Madina ta yi masa. Dan ya san ba za a faɗa masa shawara mai daɗi ba kan haka. A da kawai zai dage da yi Allah da ya ƙaddara masa aurenta shi ne kaɗai zai kawo masa mafita. Sakina wajen ƙarfe 4 ta fito tsakar gida ta aika Iro ya siyo mata kuɓewa ɗanya da man shanu. Ta koma ciki ta ɗaura sanwar tuwon masara, sai sauran fefe ciki ɗin nan cikin ɗin nan da ta gyara shi ta adana. Ko da Iro ya kawo mata cefanen har ta iya har ta yi talge tana shirin tuƙa tuwo, nan ta shiga aikin ɗaura miya, ta koma soya man shanun ta adana man, sai ta ɗiba kaɗan ta sa a sanwar miya. Ta zuba ƙashi a ciki ya shiga dahuwa, sai wajen ƙarfe 6:30 ta gama komai ta jera su a dining, kana ta koma ɗaki ta wanka. Fitowarta an soma kiran sallar magariba, don haka sai da ta fito ta sa yaran suka shiga ɗaki don yin sallah. Kana ta zo ta gabatar da nata sallar da ta idar, ta zo madubi ta shiga shiryawa, kwalliya ta yi wa fuskarta ɗan daidai, kana ta ciro ɗaya daga cikin kayan da suka siya da Anti Jalila. Riga da suke da yankanti, rigar fara ce kuma 'yar daidai ta kama jikinta, kuma in ta ɗaga nan ta sama cibiyarta za ta iya fitowa waje sai dan 'yar ƙarama ce. Siket kam iya gwiwa ne mai faɗi da bazafin kalo ne kuma da ratsin baƙi-baƙi a jiki. Ita kanta da ta saka kayan sun zauna a jikinta ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Ta ɗauki ƙaramin baƙin gyalenta na abaya ta ɗaura tare da baɗe shi da ɗauri mai kyau. Sai ta feshe jikinta da turare ta tsaya tana kallon kanta a madubi, sai ta ga kamar ba ita ba ce. Sai kuma ta soma kunyar fita da kayan har yaranta su gani, balle kuma Hamid ya ganta da su, to abu ne da ba su taɓa saninta ba, sai ta zame musu abin kallo. To wannan kallon nasu ne zai sa ta ji kunyar. Haka ta gama ta adana komai ta dawo bakin gado ta zauna ta shiga taraddadin yadda za ta fita. A haka ne har aka kira sallar isha'i, sai ta miƙe ta ɗaura zanin sallarta ta saka hijabi ta gabatar. Ko da ta idar tana zaune da duma tana lazumi, a lokacin ne ta ji shigowar motar Hamid. Ta yi saurin yin addu'a ta miƙe ta naɗe kayan sallar ta adana su, ta koma jikin madubi ta gyara fuskarta da soson foda, kana ta ƙara fesa wani turare ta juya ta nufi ƙofar fita. Sai da ta tsaya jim tana lissafi wanda a lokacin Hamid ya shigo, yaran suna yi mishi sannu da zuwa, Rauda kuma ta isa gare shi ta gudu ta rungume shi. Ya duka don ya ɗauke ta, a lokacin ne Sakina ta yi shahada ta fito ta tsaya jikin ƙofa ta kasa tafiya tana kallon su. Daidai lokacin Hamid ke ɗagowa da Rauda ya ɗauke ta, sai kuma ya sauke kallonsa ga Sakina da take tsaye tana sakin murmushi. Mutuwar tsaye ya shiga kallonta kamar wanda ya warke daga cutar makanta. Gani yake kamar gizo take yi mishi a wani shiga da bai taɓa ganinta da shi ba.
Yadda ya buga fasta yana kallon ta baki buɗe, ya san yaran su ma duk suka waiga suka ga me abansu yake kallo. Ganin mamansu da wannan kayan ya sa suka zuba mata idanu. Mufida kuwa tsintar kanta ta yi tana murmushi tare da gimtse bakinta. Nan kar dariyarta ta fito. Baba Ƙarami kam ya miƙe ya nufi Sakina. La mama, kin sa kayan yara. Da kuwa ta yi masa da hannu ta ce, ka ci gidanku na ce. Sai duk suka tuntsire da dariya. Hamidu shi ma ya kasa riƙe ta ya shiga yi. Ya je Rauda ya ƙaraso gaban Sakina. Wai Sakina ta ce haka ko wata ce aka sauya mini? Wannan irin ba zata haka gaba ɗaya tun da kika dawo kike bani mamaki fa. Me wannan sirrin da kika samo ne a Kano, matar Hamid? Kin ganki kuwa kin yi matuƙar yin kyau sosai ba na wasa ba. Gaskiya na siyi wannan wankan, ki saka mana farashi, ko nawa ne za a biya shi. Ya kare maganar yana ciro wayarsa daga aljihu ya shiga wajen ɗaukar hoto ya saita kyamara ya soma ɗaukar ta a wayar shi. Ita kuwa banda murmushi babu abin da take yi, bakinta ya ma kasa rufuwa, idanunta ruwa ruwa suka yi na hawayen farin ciki. Daga bisani Hamid matsowa ya yi kusa da ita ya shiga ɗaukar su selfie, yaran sai dariya suke yi suna cewa sun yi kyau. A daidai wannan lokacin ne kuma Madina ta fito daga ɗakinta don hayaniyarsu ta ji ya yi yawa. Dama tun da ta shigo gidan ta lafiya a gado ta kasa motsin kirki. Yadda ta ga suna hoton gwanin burgewa ya sa ta ji wani tuƙuƙin baƙin ciki ya tarnako ta, sai ta ja dogon tsaki ta juya ta a fusace ta shiga ɗaki tare da banko ƙofa. Wanda hakan ya sa Hamid ya juya ya kalli ƙofar ya da kallonsa ga Sakina, suka haɗa ido sai suka sakarwa juna murmushi. Sakina tana cewa, mu je ka yi wanka sai mu ci abinci. Hamid ya ce, gaskiya abinci zan fara ci don yau babu wani abincin kirki a cikina bayan na safe, da yunwa na shigo gida. Ta ce, to mu je mu ci, ta faɗa tare da kama hannun Rauda da ta matso kusa da ita. Suka yi gaba, Hamid ya bi ta da kallo zuciyarsa cike da farin cikin ganinta a haka. Duk wani ɓacin rai da ƙuncin da momin Madina ta saka shi a ciki, ji yayi ya tafi, sai farin cikin ganin Sakina. Ji yayi da tun farko haka matarsa ke yi da ƙila da ba zai kalli ƙyale-ƙyalen Madina ba, balle ya auro ta. Ya tabbatar zuwan ta Kano ne Anti Jalila ta yi mata sabon karatu, kuma ga dukkan alamu ta ɗauki darasin, kuma yadda ta ɗaura ta a kai babu abin da zai ce wa Jalila sai addu'a da fatan gamawa lafiya. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.